A wasu rahotanni da muka tattaro a shafin Facebook daga Alfijir Hausa sun bayyana cewa mahaifiyar Abdulmalik, mutumin da ya kashe Hanifa, ta ƙi karɓar riƙon 'ya'yansa. Uwar gidan shugaban ƙasa Aisha Buhari ta yi kira da a rataye wanda ya kashe Hanifa a bainar jama'a. Kamar yadda kuka sani dai, a cikin satin nan da ake tattauna batu akan wannan mutumin, wato Abdulmalik, mutumin da ya garkuwa da Hanifa kuma ya kashe ta, ƙaramar yarinyar da ta zamto ɗaliba a makarantarsa. Sai da bayan cece kuce da wannan rashin imani da kuma cin amana ya kawo na wannan mutum, mun samu wasu rahotanni na ɓoye daga shafin Facebook akan shi wannan mutumin. Kamar yadda shafin Idon Mikiya na Facebook suka wallafa, abinda na faɗa wa Hanifa kafin ta mutu, cewar Abdulmalik Tanko, wato mutumin da ya kashe Hanifa bayan ya yi garkuwa da ita. Bayanin sai fara da cewa na same ta a cikin gida lokacin tana bacci kusan ƙarfe 11 na dare. Na gama shan shayi na sai na tashe ta daga bacci, na zuba ragowar shayin a cikin robar madarar yara wanda ake kira da bubu, na zuba gubar ɓera a ciki. Sannan ci gaba da cewa na faɗa mata ne zan kai ta gidan kawunnanta, kuma akan hanya ne na bata gubar ta sha. Daga nan sai muka shiga ɗaya daga cikin reshen makarantarmu saboda muna da rassa guda biyu. Na shiga tare da ita ne bayan na faɗa mata zan ɗauki wani abu a ciki, sai ta amince ta shiga. A wannan wajen ne ta ƙarasa mutuwa, a cewarsa. Sannan ya ƙara da cewa na binne gawar Hanifa ne a cikin harabar makarantar saboda ban samu damar neman wani wuri mai tsaro da zan binne ta ba, in ji shi. Sai dai baya ga bayyanar wannan labari, sai kuma muka samu labari daga shafin Alfijir Hausa na Facebook yadda suka wallafa cewa mahaifiyar Abdulmalik, mutumin da ya kashe Hanifa, ta ƙi karɓar riƙon 'ya'yansa biyo bayan wannan mummunan al'amari da ya aikata. Daga Aisha Aliyu Mubi, mahaifiyar Abdulmalik Tanko, mutumin nan da yau Hanifa Abubakar kisan gilla, yarinya 'yar kimanin shekaru 5 a duniya a jihar Kano, ta ƙi karɓar riƙon 'ya'yansa, ta ce babu wani abu da ya rage tsakaninta da shi, kamar yadda jaridar Yola 24 ta rawaito. Sai dai har zuwa yanzu da muke haɗa wannan rahoto ba mu samu sahihancin labarin ba, amma wani marubuci kuma ɗan jarida Muhammad Bana ya wallafa a shafinsa na Facebook. A wani labarin kuma na daban, uwar gidan shugaban ƙasa Aisha Buhari ta yi kira da a rataye wanda ya kashe Hanifa a bainar jama'a. Cikin wani bidiyo na Malam Abdallah Gadon Kaya da yake cewa ya kamata a kashe Abdulmalik, uwar gidan shugaban ƙasa Hajiya Aisha Buhari ta goyi bayansa, inda ta saka bidiyo a shafin nata na sada zumunta Instagram yadda take cewa muna tare da Malam.
Ransa shi kaɗai bai faran yarinyar nan ba, don haka yadda ya raba ta da duniya, a raba shi da duniya kuma a yi a fili kowa ya gani, don gobe kar wani ya maimaita.
Abdulmalik Tanko dai, wanda shine shugaban makarantar Noble Kids Academic da ke Kawaji a Nasarawa da ke Kano, ya amsa cewa shine kashe Hanifa, inda ya bayyana cewa na yi amfani da maganin ɓera ne a wajen kisanta tare da sanya gawarta a cikin buhu ya binne ta. To Allah ya kyauta. Za mu so mu karɓi ra'ayoyinku a sashenmu na tsokaci akan wannan labari na kisan Hanifa bayan an yi garkuwa da ita. Mun gode da sauraron wannan shiri. Idan wannan shine karan ka farko a wannan tashar, muna so ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Idan kuma ka riga ka yi mana subscribe, muna so ka yi like ɗin bidiyon nan. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi.